والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 30 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1400 na ya fito ma na gani, ni ma gaskiya, ni ma na gani gaskiya, ni ma na gani, ni ma na gani, na manta ne ɗazu ina tsaye can na gan shi. To 1 ga wata, 1 ga watan Safar kenan ko? Yau 1 ga watan Safar, mu ma mun gani ma gaskiya, ni ma na gan shi, kai kololuwa ma ya fito. Amma dai mu ce 1 ga wata yau, 1 ga watan Safar yau, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 9 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi wato ko risala Kaifa Tutilu Umraka Lintaji, kuma mun ɗauki far'ul awwal cikin shi ake magana. Yau za a ɗauki namba ta 5. Wannan ta 5 ya kamata ta zama cikin wancan satin aka cusa ta, illa dai lokaci ya ƙare, amma dai far'u ne na wancan. Almuwazabatu ala salati duha shine dagewa mutum ya cije akan yin sallah lokacin hantsi. Wannan sallah tana da gayatu ahammiya, mutum ya riƙa yin ta lokacin da rana ta ɗaga, daga lokacin da rana ta hudo aka ba da ƙarin mintoci. Sheikh Sal wannan Fauzan wannan ba Sheikh bin Baz cewa yin an ƙara minti 10 ma ya isa bayan rana ta huɗu. Sheikh Salul Uthaymin shi kuma yana cewa minti 15. Suka ce saboda an ce kadar abun nan ba, wato abun nan ɗin Rom, asalin daidai gwargwadon kotan mashi in rana ta huɗu, to lokacin sallar yayi. To yanzu kotan mashin wani ma bai ma san mashin ba. To amma su can sun yi aiki, sun bincika, suka ga in dai rana za a ce ta ɗaga gwargwadon da za a ce kotan mashi, to shine a ƙara minti 10 bayan lokacin da ta huɗu, ko minti 15 bayan lokacin da ta huɗu. Da yawa mutane suna yin kurakurai a wannan ɓangaren da yawa, don wani zai zauna sai lokacin da ranar ta hudo, kafin lokacin sai ya fara sallah, ko kuma lokacin ta hudon kafin lokacin sai ya tashi ya fita daga masallacin makowa. Ko alwala ta warware ba abin da zai sa ka fita ba ne, sai ka sake yo alwallar ka dawo kai sallan. Ba wai mutum alwallar shi ta warware daga nan sai tashi ya tafi gida, wanda ma fa suka zaunan kenan. To shi ko babban kuskuren shine ka zo masallaci a unguwa ka ga ba kowa ma daidai lokacin, wani masallacin ma limamin ke fara fita. To wannan shine babban matsala. Ba wajibi ba ne, amma fa barin shi asara ce mai girma, kamar yadda za ku gani a karatun. Don wani da an yi wannan magana ya ce ba wajibi ba ne, wani ma ya ce wani malami ya ce ba ma wanda ya ce bayan an yi sallah asuba ka zauna a masallaci kawai, ba wanda ya ce. Sai mu ce ya sanin ka dai kenan wanda ka sani, amma ba kuskure ne waɗannan abubuwan, ba daidai ba ne. Kuma dai mutum dai wataƙila da za a kalli abin da za a faɗi a ciki, to wataƙila waɗanda Allah ya sa suna da rabo su kam za su dage su dinga yi. Gashi nan, minal ma'lumi annal insana fihi 360 mafsalan. Abu ne sananne mutum yana da gaɓoɓi a jikinsa har guda 360, gaɓoɓi 360. Wa annal Mustafa sallallahu alaihi wasallam hathana ala taqdimi sadaqatin yawmiyatin an kulli mafsalin an hadhihi min hadhihi al-mafasili. Cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar da mu an taqdimi sadaqatin yawmiyya, cewa mu riƙa gabatar da sadaka kullum an kulli mafsalin, a kowace gaba 360 ɗin nan ya zama na kullum mun mata sadaka. Min kulli min hadhihi al-mafasil ta'biran an shukrina lillahi ala hadhihi an-ni'ma. Wannan an yi nuni ne akan in mun yi sadaka ma waɗannan gaɓoɓi 360 kullum, to ana nuna mun gode ma Allah akan kowace nema da ya ba mu ta waɗannan gaɓoɓin, don duk wadda ta tsaya ta zama matsala. Kuma gwada ka gani, yau in ka tashi ka ji wata gaba ta tsaya, daga ran nan matsala ta faru.
Kuma kullum ana amfani da kowace gaba, kowace gaba da aikinta. In yatsunka ne, kowane yatsa da amfaninsa. In kafa kace, radda ka tashi tana ciwo, za gane amfanin cewa yau ashe akwai matsala. To wannan kuma kowa, fa fi dhalika faqisu, ku auna sauran gabobin. Ɗaya na samun illa, zaka ji cewa lalle ashe an samu matsala. Ɗaya na samun illa, an samu matsala. To nawa muke biya? Kana tashi haƙorinka guda ɗaya na ciwo, za a baka duk abin da ka saba ci mai daɗi, ka karkaɗa kai ka ce a'a. Haka ne ko? To guda nawa ke cikin bakinka? Guda ɗaya ne kaɗai ke ciwo, ci da sauran manto. In haka ne, kunnenka guda ɗaya ya kama ciwo, ƙarshen ta sai ka kwana baka yi bacci ba. To duka sauran ne ke ciwo? Wannan shine abin da mutum zai kalla. To yanzu kowace gaba kuma ana so a yi mata sadaka. Ina za a samu kuɗin yi mata sadaka kowace gaba? Dama ga mu da rowa tsiya, hakan muke ma rowa. Wa kana al-insanu qatura. Shi ɗan adam har kan shi ma mugunta yake ma kan shi wajen rowa. To yanzu a ce kullum sai mun biya kuɗin gaɓoɓin nan, da me za mu biya? Kuma ko da kuɗin za mu biya? Kalli fa mutum da zai gina katafaren gida, ya kashe maƙudan kuɗi ya gina gidan nan, amma kuma ya shekara 50, kuma a lahira bai aje komai ba. Kuma kullum a faɗi maganar nan yana nan zauna wannan wurin. To ya ga wannan, balle a ce ma wani wanda ya kasa ma kanshi shine zai ma wani? Abadan. Kawai kana kallon mutane ne haka nan kawai, amma in kana jin wanda bai san ciwon kanshi ba to muni. Domin ka shekara 50, wani ya kai 60, kuma gashi da hali yana ta ƙara gina nan, kuma lahira bai aje komai ba. To wani irin sanin ciwon kai ne wannan? Wanda ya fifita dukiyar magadan shi akan tashi, akwai wanda ya fi shi wawanci? Abinda mutum zai bari yau ɗin nan, sai da wani ya kira ni da safe ya ce an zo wani ɗan abokin shi, ɗan uwan matar shi ya mutu, ya mutu ya bar ɗiya ɗaya, sannan da matar shi guda ɗaya da mamansa. Amma tun a filin makabarta aka fara faɗa kafin a gama rufe shi. To ba yana ta maimaituwa ba. Yau yau ɗin nan sai da ya kira ni ya ce man tun ina gida da safe ma ban ma buɗe ba, na zo na ga miss calls ɗin shi guda biyu. Na kira shi ya ce so yake gani fuska da fuska. Na ce bai zan zo. Na zo, ya zo, ya gaji ya tafi. Sai ya bugo man ya muka waya, ya ce ai ga abin da ya faru. Yanzu su sun zo sun fara ma kwashe kaya, sun ce wai a ai dama ya ce a sai maman su mota, ya ce a gina, za su kashe kuɗi dai a taƙaice. Tun kafin a gama jana'iza an fara kashe kuɗin shi, an fara rigima. To shi dai aje miliyan 8, miliyan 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 miliyan, wai yanzu miliyan 8 aka fara ganowa. To miliyan 8 na fara ji musu. To ka faɗi so dubu, mutane na nan zauna inda suke. To amma wannan muna faɗi ne ma'aziratan ila rabbina, saboda kada mutum sai radda ya ga abun fili a gaban shi ya fara kuka, ranar da zai mutu ya ta burin a bashi minti ɗaya ya gyara ya yi wannan aikin, a ce babu, babu dama. Wannan wani malami da na je yana magana ya ce wani sarki yana ji da kansa, yana takama, yana ji da kansa, bai yi komi ba. Sai kawai ana cikin tafiya ya ga kawai wani ya gitto da kaya gaja-gaja, ya ce tsaya da Allah zan maka wata magana. Ya ce kai ka isa in ma magana? Ya ce kai dai dan daure in ma magana. Ya ce an ki, kai ne za a yi ma magana? Ni ne za ka yi ma magana? Ya ƙara jawo akala ya ce sai fa na yi ma magana. Ya ce kai, ya ce wallahi ka mutuwa ne. To ce a tsaya, a tsaya, a tsaya akwai. Ya ce wallahi ƙarya ka ta sha ƙarya, sai mun tafi. To kaji ya jawo akala ya ce dan tsaya in ma jawabi. Ya ce kai ɗin banza, kai ne za ka man jawabi? Ka isa ma? Ya ma aka yi ka zo wurina? Ya ƙara jan akala ya ce sai na jawabi nike so in ma. Ya ce ba zai ji ba. Da ce to mala'ikan mutuwa ne, sai ka ji yanzu. Kuma mun karanta cikin da ko ala ayi halin tamut ba. Haka ake yi kullum, a maimaita so dubu. Kullum littafin da muke karanta yanzu da asuba ranar Juma'a ba abin da yake magana sai wannan magana. An ga wancan, an ga waɗancan, an ga waɗancan. Ba wanda ya bar gidan nan baya kuka. Duk wanda ka sani in za a bar gidan nan mutum sai ya yi kuka. In ya yi alkhairi sai ya yi nadaman ina ma da ya wuce nan. In kuma bai yi ba sai ya yi nadama, shine ma babban nadama, ina ma da na yi a lokacin da ba ta da amfani. Kullun laita, in ka ji laita abu ya ɓaci. To laitan nan kullun zai ta, kowa sai ya yi laita, laita, laitani fa'altu kaza, laitani fa'altu kaza, laitani fa'altu kaza. Kuma sannan yanzu babu abun nan ba. To.
Ku duba wancan Labibu, wane ne ma sunan shi, ya yi magana yake cewa, ya ce ala, ku saurara, ya ce kullu ma khalallaha batil. Ya ce duk abin Labidu, ya ce duk abin da ba Allah ka riƙe ba, ƙarya ka riƙe kawai, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wancan da ya yi wannan maganan ba musulmi ba ne ma, Malam Sani. Labid bai musulunta ba, jahili ne. Ya ce ala, ku saurara, kullu ma khalallaha batil. Ya ce wallahi duk abin da ka riƙe in ba Allah ka riƙe ba, ƙarya ne. Wa kullu na'imin la mahalata za'il. Ya ce kuma duk wata ni'ima ka santa, ka sani, duk wata ni'ima da ka sani, la mahalata za'il, wata rana sai kun rabu, ko kai ka tafi ka batta, ko ita ta tafi ta bakka, la budda sai wannan ya faru, ko kun yadda ko kun yadda. Duk ni'imar da ka sani, in kana so ka ku rabu, to tura ta tai gaba kafin ka zo, kamar yadda Abu Darda ya yi. Abu Darda da ya gane wannan maganan, abokansa suka zo suka tarar da mai kuɗi ne, yanzu ina kuɗi? Ya ce ya tura su sun yi gaba, saboda ya hararo wani hadisi da ya ce ala, ya ce inna baina aidikum aqabatan mudarrasatan lan yanju anha illa kullu damirin mahzul, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku sani gabanku akwai wata gada mai masifar wuyan tsallakawa, tana da wuya a tsallake ta, wanda duk zai tsallake ta to sai wanda ya rame saboda can gidan, ya wahala, ya yi aiki tukuru saboda can wurin, to shi kaɗai zai tsallake wannan gadan. In ba ka zo da kaya niki-niki ka ɗauko, wallahi ba za ka tsallaka ta ba. Yace shi yasa ni na tura kaya na suka yi gaba kafin in zo, saboda in na zo kawai in zo hannu na biyu sai tsallakawa kawai. Na riga na tura kayan tsallakawa can, sun tsallaka sun riga ni zuwa. To amma ka kwana faɗin wannan maganan, ka kwana faɗi ma mutane, wallahi wani sai ya baka tausayin ka gan shi. To amma gashi nan. To mu dai dawo kan wannan da muke magana, yadda za mu yi sadaka da waɗannan gaɓoɓin 360 ga mu marowata. To saboda haka gaɓoɓin yanzu sai mu san yadda za mu yi. In kuma wannan ɗin ma ba mu iya, za mu yi makan mu rowa, to shi ma sai mu yi ai. Kuɗi dai ba za mu iya ba, inda su ne za mu ce mu ba da su, ba za mu iya ba. Komin kuɗi mu ba za mu iya ba. Mu dama ba a yi mana ma tarbiyyar da za mu iya yin wannan ba kwata-kwata. Mu mun taso ne a matsayin mugaye, har a kan mu ma mugunta muke ma kanmu, balle ma tunanin wani. Haka mu tarbiyyar mu take, tarbiyya sayyi'a da ba ta da kyau. To ga ta nan. Saboda haka shine nan ya ce mu yi wannan sadaka an shukuri na lillahi ala hadhihi ni'ma, saboda mu gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan ya kamata ya zama libni Adam, ya ce Ibnu Adam ko sittuna wa thalathumia mafsal, kaga ba zai yi ba da sai ka ce mai ko baka gyara ba, amma dai libni Adam ne sittuna wa thalathumiyati mafsal. Dan Adam yana da gaɓoɓi 360, ala kulli wahida minha fi kulli yawmin sadaqa. Kowace ɗaya a ciki akwai sadaka da ya kamata mutum ya yi ma wannan gaban. Fal kalimatu tayyiba yatakallamu biha ar-rajulu sadaqa. Magana mai kyau da ɗan Adam zai magana da ita sadaka ce. Wa aunur rajul akahu ala shay'i sadaqa. Mutum ya taimaki ɗan uwan shi akan wani abu na alkhairi, akan ya sauke kayansa ko ya ɗora, sadaka ne. Wa shirba min alma'i yusqiha sadaqa. Kwankwadar ruwa ɗaya, kamar yanzu a ce mutum ya ba da fiyo wata guda ɗaya ko ruwa dai mutum ya sha, in kai haka sadaka kai. Wa imatatul adha ani tariqi sadaqa. Ɗauke ƙazanta, abin da zai cutar da mutane akan hanya ka ɗauke shi, shi ma sadaka ne. Misalai sun zo da yawa, ga wanda ya ɗauke ƙaya, ga wanda ya sare icce mai cutar da mutane. To wanda shi kuma ya sa fa, kaga ai mafhumul mukhalafa kuma laifi ne. Na'am, na'am.
Game da aka ce a taimaki mutum wajen abin nan, akwai, ban sama kuna yi dai, akwai ɗalibai muke karatu su nan suka same ni a ofis ɗazu. Wani babban da suka mishi nasiha, sai ka za su kawo mishi hadisi, sai ce su sun je sun ga Allah ne ya yi magana da su baki da baki.
To wannan kahiri ne ai.
Sai na ce musu to kar su ƙara yin wannan magana din da shi, domin zai iya kai shi ga wani.
Ya ma kai shi tun yau da aka fara. Sai dai kawai daga nan su daina, su ƙyale shi kawai, su rubu da shi, su rubu da shi, ƙyale shi kawai.
In sun je sun ga Allah ne, wanda zai wannan maganan ai kaga bai musulunta ba. Ya musulunta ba. Wanda har za a zo mai magana ya ce ma wasu su sun je sun ga Allah ne, me bambancin shi da wanda yake cewa babu tabbas in an je lahira, da wanda za su ma shiga aljanna da wanda za su shiga wuta? Cewa ma wanda ba musulmin ba ma ana iya zuwa fa su fara shiga aljanna. To da shi da wannan me bambanci? Ai rashin sanin ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi wannan bai ma san abin da yake bauta mawa ba. Tunda ai da aka tashi aka kira muminai sai aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Ai ghaibin nan tun daga farko ba su ga Allah ba sun yadda. Aka ba su labari manzon Allah ya zo, waɗancan sahabbai sun gan shi, mu ba mu gan shi ba kuma mun yadda. Sannan ga Qur'an, ga duk sauran abu kuma an yadda. Ai shine yasa aka yabi waɗanda suka yadda, su suka yadda da waɗannan abubuwan. To wanda bai yadda da wannan ba har ya ce sun je sun ga Allah ne, ai kaga shi kahiri ne kawai wannan, ba ma sai an sha wahala ba. Ko kuma mu bashi uzuri mu ce jahilun, ba shikenan ba? Na wai uzurin a ce jahili ne bai ma san Allah ba. To dai ba duk ana nan magidan jiya za a koma ai. Allah ya sauƙaƙe. Kam min alwaqti ay satahtajuhu likasabi mithli hadha al'adad min as-sadaqati? Adadi nawa kake nema, lokaci nawa kake nema, minti nawa kake nema kai wannan sadaka? 360 sadaka wa hiya daynun alayka yawmiyan. Kuji minti nawa zaka ɗauka ka biya wannan, kai wannan adadi na sadakoki, a ce 60 360 gaɓoɓinka kai sadaka. Kuma wannan sadakan fa wai wahiya dainun alaika yaumiyan, bashi ne akan kowa, ana so sai ka biya wannan sadakan kullum. Kullum ana bi na bashi, ana bin ki bashi, ana bin ka bashi akan cewa ana so sai ka yi sadaka da gaɓoɓin nan 360. Ta saboda haka naushe wahal tastati'u an tu'addiyaha, kuma mutum zai iya yin wannan sadakan komin kuɗin shi, balle ma mu a ce yau gaɓoɓin nan 360 kowace sai ka ba da naira 100 ma ƙaranci, a ce duk kullum ka yi. Amil zalika, yi gurin haka ka gani za ka iya. Walakin naka law sallaita kulle yaumin, ga sauƙi nan da za a iya ɗauka, da za a ce kowace rana kai sallah raka'a taini min ad-duha, kai raka'a biyu lokacin hantsi, satakfika li sadadi dainika al-yawmi, da za ta isan ma wajen biyan wannan bashin da ake bin ka kullum. Idan kai sadak raka'a biyu ta isan ma biyan bashin wannan bashin da ake bin ka. Wa tawaffara alayka waqtaka wa juhudika, kuma sannan ba haka nan zai cika ma duk abin da kai na lokacinka da ƙoƙarin da kai. Wa takunu tilka sadaqatu ziyadatan laka fi thawabi law amiltaha, sai ya zama in kayi wasu sadakokin kuma, in dama bayan kayi sallan kuma sai kai sadakokin, ko kayi sadakokin ma waɗancan ɗin kaddara ma kayi, to kai waɗancan sadakokin kuma ka ƙara wannan, ka ci lokacin ka kai wannan raka'a biyun, to ka ƙara samun wata ladan kuma, ga wancan ga wancan kenan. Idafatan ila annaka satuktubu thawaba umratin bi ada'i salati duha kama sanubayyinu dhalika fil far'il hajj wal umrati min hadha al mabhathi. Banda ma cewa in kai sallan nan raka'a biyu a lokacin sallan hantsi, sadda za a ce duha, lokacin in kai wannan sallan wannan za a baka nema ƙarin cewa ka samu ladan umra ne ma lokacin da kai wannan sallah lokacin hantsi raka'a biyu. Ya ce kamar yadda za mu yi bayani yana nan gaba kaɗan. Bayani in ka je kai sallah raka'a biyu bayan rana ta ɗago, to za a baka lada kamar kayi hajji da umra cikakke, aka ƙara cikakke aso uku. Fana bil Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam ay yasbahu ala kulli sulama ay wato min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbiha sadaqa, wa kullu tahmida sadaqa, wa kullu tahlilatun sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa, wa yujzi'u an dhalika raka'atani tarka'uhuma min ad-duha. Yace za a wayi gari ala kulli sulama, sulama shine ai mafsal kenan, kowace gaba ta mutum, mutum zai wayi gari akan kowace gaba shi akwai sadaka. Min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbihatin sadaqa, duk lokacin da mutum ya ce subhanallah za a rubuta mai ladan yayi sadaka.
Kuma wannan subhanallahi, idan mutum shi yake da duk duniya da abin da ke cikin duniya, radda ya shiga makabarta aka ce ya ba da, da can baya yin tasbihi, yanzu ya je galadar da ake samun an ce subhanallahi guda ɗaya. To in shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, aka ce za a bashi saƙon ɗaya ya dawo ya ce subhanallahi sau ɗaya, zai yadda ya ba da shi. Amma yanzu ga dama nan mutum baya yi. Wa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa. In ka ce alhamdulillahi sadaka ne. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wayi gari in ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar guda huɗu, banda ma wancan ɗayan da aka yi mai wurinsa daban, la haula wala quwwata, zaman sa daban yake ma wani wurin. Wannan hudun, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, ya ce in wayi gari in faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu so ɗaya a rana, ya fi abin duk duniya da abin da ke cikin duniya. Wani wurin ya ce kalmomin nan guda huɗu mutum ya samu ya faɗe su a rana sun fi duk abin da rana ta haska. Amma yau kowa ya yi? Shi ne matsalan. To saboda haka waɗannan abubuwan ana yin su ne fa, wannan kyauta ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ta yadda za a samu wai mu tsira a lahira, da a ce muna so mu tsira. Sannan wa kullu tahlila sadaqa, duk lokacin da kace la ilaha illallah sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqa, in kace Allahu akbar kai sadaka. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umurni da kyakkyawan aiki sadaka ne. Wa nahyun anil munkari sadaqa, sannan hana mummuna kuma sadaka ne. Wa yujzi'u min dhalika, duka wannan in baka yi su ba ko ɗaya, a ce yau ka tashi baka ce subhanallah ba, baka ce alhamdulillah ba, baka ce la ilaha illallah ba, baka ce Allahu akbar ba, babu umarni da kyakkyawan aiki, babu mummuna, babu umarni hana mummuna, baka yi umarni da mai kyau ba ko baka hana mummuna ba, sai ka tashi kai sallah raka'a biyu lokacin duha, duk sun tsaya ma makwafin wancan. Ba na'am din ba Malam Sani, aikin. Yawwa, barakallahu fi, amin. Ba na'am din ba, ai ba gane ya ce ba mu yi ba, maimaitawa ake so nawa ake, ba abin da yake sabo nan wanda ba mu faɗa wani ba, an sani, sai dai aikin ne matsala. Kuma abun nan a maimaita, a maimaita. Za ga wani malami ya ce daga cikin kurakuran da mutane kan yi rashin kulawa da lokacin sallan duhan nan. Kuma ka duba fa, in aiki kake yi ka san ka karya da safe, to lokacin karyawan nan in ba matakka ma ta gaske ba ce, wata rana ma sadda lokacin karyawan za bata ma gama abin da za karyan ba. Sadda sallan duhan za ta yi, nake so in ce bata ma gama abin karya ba ma tukun. Wata ma sai ka tada ta, tana nan ita ma ta zama wani gwangwani. To wani gidan duka gaba ɗaya gawa ce, maman fanke, baban fankasau, 'ya'yan kuma ba sai cincin ba ma'anawi, ba wanda ke motsa. Amma ranar wasu suka motsa ranar Litinin, saboda ana kai yara makaranta, da shi da matan kowa dama shift shift ne, gobe shift ɗin ci ne, gobe gata shift ɗin matan ne. To da sassafe za gan suna rige-rige kai yara makaranta. Amma rana Asabar da Lahadi tun da ba makaranta, ko ta Islamiyya akwai latti suke zuwa ranar, ita ba makarantar gaske bace wannan. Ya su yi ta baccin su sai 11 ka ji ana motsi, suna ta bacci, ko 12 ma suna ta bacci, sannan za ka ji motsi. Duk wannan lokutan ba su da amfani, ba su da muhimmanci. To in zama kamar yanzu irin wannan da ka faɗi ma shi, in an mai wannan maganan ma ba sai dai a yaƙi da shi ba. Wa innaha la fursatun azima, wannan yin wannan abin wata dama ce babba, liman wajada ay min waqtihi waqtan, ga wanda ya samu wani lokaci daga cikin lokutan ta zai ware li ada'i hadhihi salah, dan yin wannan sallah. Wa hiya salatul awwabin, ita ce wannan, ita ce sallan masu mai da al'amari zuwa ga Allah, li yahuza hadha thawab, dan ya samu irin wannan irin babban lada. Wa bil akhassi, ya ce wai ka Allah ya laita qaumana ya lamuna, ya ce musamman ma kuma wanda ya kamata a ce za su yi wannan sallah dan suna da dama, annisa, su ne mata, allati mu'zamuhunna qawaid biyutahunna, wanda da yawa su suna zaune a gida, ba duka mata ke aiki ba, ko da ake aiki yanzu aksariyan su ba sa aikin, suna zaune a gida, sai dai kuma ga su dolaye, ga su a gida amma dolaye, sai dai wanda Allah ya zaɓa, ba dukan su ba ne.
Amma akwai zababbu, amma dai aksariyarsu ba sa wannan sallan. Wasu kuma saboda duhun jahilci baƙiƙirin suke, idan suna da ƙananan shekaru sai su ce wai ai sallar ta tsofaffi ce ma, tsofaffi ne ke yin sallan duha. Tsoho in ana wani ma gaban namiji ne, in ya ga ka ribaci sallan kullum kana ta yi, sai ce wai kai kullum sai ka sallar duha kamar wani tsoho, ai wannan sallar tsofaffi ce. Saboda shi jahili ne, ba abin da yake ba. Wa afdal waqtu li ada'iha, ai mafi lokacin da aka fi so ai wannan sallan shine ai wannan ita wannan sallan duha inda ishtidadil harri wa irtifa'i duha, shine lokacin da rana ta fara zafi, hantsi ya daga. Rawa Zaid bin Arqam radiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha, ya ga wasu mutane suna sallan duha da wuri. Fa qala amma laqad alimu anna salata fi ghairi hadhihi sa'a afdal, ya ce sun sani sallan a wannan lokacin da ba wannan ba yafi in ta dan yi hantsi ya daga. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce salatul awwabina hina tarmadul fisal, ya ce sallan masu mai da al'amari zuwa ga Allah shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suka fara jin zafin rana, suka koma suka kwakwanta saboda kofatansu su bai kwari ba, suna jin takonsu bai kwari ba, suna jin zafin rana a wannan lokacin sadda rana ta fara ɗagawa, misali a ce ƙarfe 9 ko sama da haka. Wal fisal jam'u fasil wa huwa as-saghiru min al-ibil, shine dan taguwa, dan ƙaramin raƙumi shine ake ce ma fisal, ai jam'i ne na fasil, fi fasil shine abun nan ba. Wa tarmudul fisal, ai shine wannan, ai hina ma ai tabruku al fisal, shine lokacin da yan raƙuman nan suke kwanta min shiddatil harri li ihtiraqi akfafiha, saboda kofatar su ko takon su na konewa, to daidai wannan lokacin yafi. Amma farkon lokacin sallan da za a ce, kamar yadda za ku gani nan gaba, da ake cewa salatu shuruq ko salat abin nan, dukkan su sunan su ɗaya ne da sallan, zamu ga bayanin ƙarin bayanin kafin wuri yana gaba kaɗan. Ga nahar can nan ba ta 71 ya ce rawal Imam Muslim fi salatil musafirina babu salatul awwabina hina tarmudul fisal. Sallan masu mai da al'amari zuwa ga Allah shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin zafin rana, ai ad-duha kenan. Ai qala al-imam, ai shine wannan, ai qala al-Baghawi fi sharhi sunna, Imam al-Baghawi ya faɗi a cikin littafin sa Sharh Sunna, ai qawluhu ramadatil fisal ay yuridu inda irtifa'i ad-duha, shine lokacin da hantsi ya daga. Wa zalika anna al-fisala, dalili 'ya'yan raƙuma tabruku min shiddati harri ramda, takan ji wato takan durƙusa ta kwakwanta su kwakwanta saboda tsananin jin zafin hantsin rana. Wa huwa ramalu, shine yashi, shine ramda, da itaraqi kafafiha, saboda kofatan suna konewa, su suna jin zafi dan ba su yi kwari ba. Kamar yaro yanzu ƙaramin ya fara tafiya yana ƙarami bai sa takalmi ba, ga zai ji zafin rana fiye da babba. To su ma dabbobi, yuqalu ramadat ay qadamuhu min ramda, a ce wannan kafafunsa sun ƙone daga zafin yashi, ai taraqat shine sun ƙone kenan. Saboda haka wannan shina abun nan ɗinsu ya fito ko? To wannan shine karashin da na ce ya kamata a ce da ran nan ya shiga cikin kashin wancan da aka jero, dan shine yana cikin far'ul awwal ne ya fito. Alfar'u thani, kashi na biyu a wannan ɓangaren shine alhajj wal umra, yin hajji da umra ko yawaita aikin hajji da umra. To shi ma wannan yana sa a lullunka mutum shekaru. To sai dai kuma in ta zuwa ni ko ni ma in kai wasu su je shi yafi, za ku gani a karatun. Domin ko ka je kai kaɗai kai ne ka je, in ko ka kai wasu misali biyu, to mutum hajji biyu ce aka yanzu maimakon taka kai kaɗai. In ka ƙara kai wasu hajjin da yawa aka yi, da za ka kai mutane da yawa, kowa hajjin da ya yi kai ma taka ce. To in ko ka je kai kaɗai kuma, to bari mu gani. La shakka annal muslima, ko shakka babu lalle musulmi, la yumkinu an yahujja al-bait al-haram illa marratan wahidatan kulla amin. Ba zai yi mutum ya aikin haji ba a kowace shekara sai dai so ɗaya, domin dai in kai kaɗai ne so ɗaya kaje, dan shi haji ba a yi fiye da so ɗaya shekara, ko shekara nawa ne za a yi, so ɗaya za a yi. Shi yasa wani can wurin yake cewa komin kuɗinka idan dai za ka je hajji ne, to kai ka je ne so ɗaya, to in ka tafi in ko kana wannan sallan da za mu yi magana nan gaba bayan shuru, to komin kuɗinka kuma baka kamo wanda ke wannan sallan shi kuma a bayan rana ta hudo, tunda kai a hajji so ɗaya za ka yi, shi ko kullum a garinsu ya yi irin wannan, an ba shi irin wannan ladan, shi bai je aiki hajjin ba ko kuma bai ma da kuɗi na. Saboda haka abun nan ne.
Ku kuna magana, in na ƙara ganin kun yi magana zan raba muku zama gaba ɗaya, zan tada mutum mai da shi kowace jama gaba ɗaya. Ina kallon duk wanda ka sani nan wuri ina ganin shi, don haka wani abin zan ɗan kau da kai ne in na ga ya ci gaba da maimaituwa, saura aiki kawai. Wannan shine ya fito ko? In akwai magana ni za a wurgo mai ta nan wurin. In na hau nan kujerar ni ne shugaban tafiya. Haka duk wanda yake da magana sai dai ya gaya min. Amma in na ga kuna magana ku da wasu, to kun mai da darasin ya zama biyu. Ko in sauka in baka ka zo ka hau, ko in kore ka. Kun sani ba ku ba abin da yasa nake jin daɗi, wanda yake bako da sani na yan kaɗan, wani ma ko bai taɓa zuwa ba ya ji, ya ma hana ya zo, ya ce masifaffe ne kakka zo. In mata ne ma sun sani. To kaga ba wani matsala tunda an san haka nake. To sai a kiyaye abin da aka san zai sa in yi masifar, tunda an san halina. Rashin sanin halin mutum ba shi ke sa a kasa zama da shi ba. Amma tunda an san yadda nake kawai sai ka ci maganin zama da ni, tunda ni masifaffe ne. An gaya ma mata sun sani, maza sun sani, akwai wasu nan duk zaune, sai daga baya su zo su ba da haƙuri su ce wallahi su kafin su zo nan wurin sun zo ma dan su ga irin yadda nike masifan ne, dan an gaya masu ni dan bala'i ne, masifaffe ne ni. To shi yasa sai ya zo ya gani, to kuma sai ya ci gaba da zuwa. Wataƙila ba mai masifa ba yau, amma ka san zan yi wata ran in dai an saba. Mutane abin da suke so a bar kowa yadda ya ga dama, kuma ba zai yi ba. Mu ba za mu ba zai yi mu haka ba, saboda mukan tsare wasu mutuncin wasu. Wani tun da kake da shi kunya ma yake ji a ce ma kana faɗa, saboda shi baya laifin kuma yana jin damuwa in an yi abin da za ka yi faɗa. To ai masu a bari kuma shi ma sai an ɓata shi, ba za a bari ba. Wannan kan ba bakon abu ba ne wuri na, gida an san ni, waje an san ni, kowa ya san yadda nake. Saboda haka haka ne. Amma kuma ni kan ma masifan ne muna da za ka tadda ni inda nake zaune ni kaɗai ba a karatun, wataƙila ba za ka taɓa tsammanin zan zama masifaffen ba, amma a karatu lalle kan wannan suna ya yi daidai da ni. Wanda ba wasa muka zo yi ba. Ya fito ko? Saboda haka shine nan. Wa yatamanna kuma wala shakka aidan anna kulla muslimin, ko shakka babu kowane musulmi ya tamanna an ya hujja kulla amin, zai so a ce hajji kowace shekara da hali. To yanzu ku dubi masifan da muka shiga, ga kuɗin kama ba hali. Wa yatamanna an ya'mura alfa sanatin, kuma mutum zai so a ce da za ko an yu'ammara, ko mutum zai so an yu'ammara alfa sanatin hatta ya hujja kulla sana. Mutum zai so an yu'ammara, da za a raya shi shekara 1000 ma, kuma a ce kowace shekara ya je aikin haji, mutum zai so haka. Aikin haji sadda kake jin wuyar shi kake ganin kamar ba za ka ƙara ba, sadda kake can in ka ci wata wuyai sai ka ji baɗi kai gaskiya baɗi ko biya ma akai an san kuɗin za ka yi ka ki zuwa. Amma kana dawowa ka baro su can ka zo ka sauka Najeriya mu ta gado, sai ka ji kawai kamar ma daga nan ka ce a koma. Wani da muka dawo da shi wancan shekaran da matsuwala da aka shiga bayi kawai sai fara kuka. Ana shiga bayi kawai ya shiga ba ruwa. Sai ce sai dai ku ba da buta ɗebo muku a can wajen, ba ruwa ba wuta, sai dai ku ba da ɗebo muku ta daman wannan, ko kuma ya tafi gida in bai da lafiya. Gashi nan kusa da kai kake waigen nesa, gashi nan in ba lafiya ka tafi gida. Kun gane ko? Saboda kaga sai za ka sai ba wuta ba ruwa ba abun nan. Ya tuna da can wurin ya yi wajen kwana 40 bai taba ganin ba wuta bai taba ganin ba ruwa ba. Duk inda ka je ka zubar da shi ya zubar wakka. Ko a ce ma wani rage famfo dan wannan ya samu, ba a ca rage can, kowa da nashi ana ta zubo da ruwa. Aka yi zo na ya sauka kawai ya ji tashar jirgi, jirgi kamar taya za ta wata ma sun zo sauka aka ce taya ta ki fitowa. Ta Malam Sani daga nan sai ya kuma yana sauka malam za ka ji gargaɗi can kau a sauka baka ji ba, a tashi ma baka ji ba. Ta mun ko nan fa sai cin kuɗi ba aiki. Duk wanda aka ɗora na aka bashi aka ce je aiki ma ran nan wani injiniya da ya kira da ya ce wallahi ba labun da kake faɗi yanzu sun je wane ne an ba da dala miliyan kaza akan aiki kaza, ko plan na design ba a yi ba. An je wurin ana tsammanin shugaban ƙasa ya zo ga an yi aiki, to ba ma zane, ko zanen abun ba a ma gama ba. Ku riƙe wurin nan iya nan, arifa woman arifa wajahil, an kashe millions of dollars an ansa, amma ko plan na zanen ba yi ba. Kuma su da suka ja kai injiniyoyin suka ce To ya za a yi haka? Ai dole su ba da report cewa ba ka ce a'a, za a ba ku 10% na kuɗin da aka ansa duka. Za a ba su 10%. Saboda haka su faɗi. Su ma su je su rubuta su ce mun je mun gaza ne, an yi komi da komi, saura aiki, saura ka zo ka buɗe. Haka ake so su yi. Saboda haka za a ba su 10% na kuɗi na abin da aka ansa duka. To kun ga nawa ga millions of dollars da aka ansa. Kun zo ko zane babu, suka ce gaskiya fa haka, amma yanzu abin da za a yi, aje a yi meeting. Za a ba ku oga mai ogan shugaban tafiya ya ce kada ku damu, za a ba ku 10% na kuɗin da aka tara. Mu ban masu kayan su, mu tafi mai sallah mu kawai, yanzu ita ce gaban mu. Tau kun ji, dole haka shine nan. Walidhalika law qila an muslimin ay law walakin mahma harisal muslimu, duk yadda musulmi yayi kwaɗayi an ya hujja kulla amin, a ce sai yayi hajji kowace shekara, falan yabluga adadu hajjatuhu, to aikin hajjinsa, adadin hajjojinsa da zai yi ba zai kai akthara min adadi sanawati umrihi, ai ba zai wuce adadin shekarunsa ba. Malam Sani bai fito ba ko? Idan aka ce yanzu Malam Sani ya yi hajji so 60, ya nuna ka shekara 60 a duniya kenan. Idan aka ce ka yi 70 fa, aka ce ka yi hajji so 70, me ake nuna? Eh, aka ce ka yi hajji so 70, me ake nufi? Yawwa, to waje za ka in san ka gane kawai. Saboda shi ko an kai ka kana jariri da shekara 1, ba duk shekara ake maimaitawa ba. To in kai 60 so shekara ka nawa kenan a duniya? 60 ko? In kai 70 fa, shekara ka 70 a duniya. To akwai yadda za a yi kai shekara 60 kuma ka yi hajji 100. Shine muke so, shine dalilin zaman mu na yanzu. Eh, to zaka sani yanzu nan. Yanzu nan zaka sani insha Allah. Akwai yadda za a yi kai shekara 60 ko kai shekara 70 hajjin ka ya kai 150 kuma. Kaga ba ka wuce shekarun ka ba kenan? Shine sunan littafin dama. Dalilin littafin kenan. Yadda za ka tsawaita amfanin wannan rayuwar taka al'intaji wajen aiki. Ka yi shekara 60 kuma ka zo hajjin ka 160 ko 200 ma in kana so. Kai kuma shekara ka 60 a duniya. To shine nan. Walidha law qila an muslimin annahu hajja 60 hijjatan, da za a ce ma wani musulmi a ce yayi hajji shekara 60, shekara azuminsa 60, fa ma'ana zalika anna umrahu laysa aqallu min 60 sana, ana nufin shekarunsa ba su kasa 60 ba, kamar yadda ne Malam Sani bayani. Walakin kaifa nasilu ila hadha al-adadi wa akthar minhu li yafuqa adadi hajjina sanawati umrina. Sai dai yanzu ya za mu yi mu koma mu ce mu je mu yi wani adadi wanda zai wuce adadin hajjin mu, ya wuce adadin shekarunmu. Ya za mu yi wannan yanzu? Yanzu shi muke nema, yanda za mu yi hajji kuma ya wuce adadin shekarunmu. Mun yi shekara 60 muna da hajji 120 ko 200 ma ko sama da haka ma. Ya za mu yi? Huwa bil hirsi ala ada'il a'mal, shine kwaɗayin mu aikata wasu ayyuka allati thawabuha, wanda ladan ayyukan nan ya adilul hajja wal umrata, yana yin daidai da hajji da umra. In kai wannan aikin yayi daidai da hajji da umra. To wannan shi zai sa ka shekara 60 sai ka samu hajji 1000 ma. Kai ko shekara ka 60 a duniya ka yi hajji da umra so 1000. To ya za a yi a samu wannan? Shine za a gaya mana waɗannan ayyukan da za a yi. In kai ɗaya daga cikin nan sai ya zama shekarunka kaɗan, hajjinka da yawa, umrarka da yawa, sun wuce shekarunka da linkin ba linki. Wa misalu dhalika al'ati, ga misali nan na ɗaya. Nan ba na ɗaya, ta hajiju adadin minan nasi bi malika kulla amin qadrul imkan, shine ka sanya ka biya ma wasu aikin hajjin su je su yi da dukiyarka kowace shekara gwargwadon ikonka. Kana da kuɗi sai ka ɗauki wasu ka biya masu suka je suka yi aiki, musamman masu rauni wanda kai ka sani in ba wata ƙaddara ba Allah ya yo su a tsarin da da wahala su samu kuɗin da za su biya hajji da kansu. Yanzu mutumin da ya ce maka a rayuwarsa bai taɓa riƙe 2000 ba sai rana ɗaya, ka san Allah dai shi ke da komi, amma ka san dai ka kawo mai ya je hajji bayan kuma ya shekara 60, in Allah ya ga dama abu ne mai sauƙi.
Amma dai in yana kusa da kai, kamata ya zama sauƙin kana ɗaya daga cikin wanda zai sabbaba sauƙin. Haka ne? Ko wanda ya ce bai taɓa riƙe 50,000 ba, shi kake tunanin ya tara kuɗi har ya je ya biya aikin haji? Dama sai dai tunanin ko dai Allah ya kawo wani ya biya masa, ko Allah ba mu iya takaita, kada mu yi ma Allah mummunan zato. Amma dai akwai alama wannan ƙarƙashin ka yake yana aiki, abin da kake biyan shi kwana 3 ma ya cinye, sai dai fara tako a ƙafa. Kuma wani gidan ma a samu mugu ya riƙe kuɗin ba zai ma iya badawa ba, ko kuma abin da ake mai ɗin. Kai, ranar nan na baku misali fa, malami fa ke karantarwa a gida, sai 'ya'yan gidan aka gan shi a hanya fa zai ɗau, shi fa zai je koyar da yaran ne, suka gan shi a hanya, suka ce direban ya nemi zai fakin ya ɗauko malam, sai yaran suka ce kada ya bari malam ya shigo masu moto, kada ya ɗauko malam. To yanzu wannan da ke koyarwa nan, iyayen nan ba su biya mai haji ba, waɗannan mugayen 'ya'yan ne za su taso wata su ce su biya mai haji, wanda suka ce ka ɗauko shi shigo masu mota. Ta. To sannan akwai wanda na taɓa gaya maku, yana koyarwa a wani gida, a wata 3,000 ake biyan shi, yana koyar da yan yara a islamiyya. To sai ai wata 4 ba a bashi ba. Classmate ɗina ne wanda nake gaya muku, ba wai abu ne na nesa ba, classmate ɗina ne, amma malami ne bi ma'anar kalma, ya yi karatu sosai, yana karantarwa. Ya zo wata rana ina zaune a Islamic Learning Center, ya biyo ya zo ya tadda ni, ya ce ka yau fa gaskiya ya gamu da abin da bai taba gani ba. Ya zo ya shawara, ya ce gidan da yake koyarwa malam, an zo akwai mai koya ma yara boko, yana koya masu mathematics, yana koya masu physics, yana koya masu chemistry. Sai ya samu aiki, aka ɗaukai a oil company, wani oil cikin oil company suka ɗaukai. Kasan ko dai ba zai bari ya tsaya nan ba ko lesson. Shine sai baban yaran ya kira shi ya ce mai, Malam Hudu, da a ce da Allah ya sa kaga irin abin da ya sa muke ce muku kenan, ku daina zama masu ido ɗaya. Wai kai wai ka koyi karatu addini idon ka ɗaya, wai sai za a ce wai a daina zama masu ido ɗaya, ya kamata mutum ya zama idon shi biyu, ya yi boko, ya yi islamiyya. Shi ne kawai sai ya ce taubi ake so, ya ce kaga malamin yaran nan ya tafi, da a ce yanzu kai ma idon ka biyu, kaga sai ka ci gaba da koyar da su tunda sun fi saba da kai maimakon a kawo wani. Shi ne ya ce zai gwada koya masu. Da aka zo ya fara koya masu, sai aka ga ai yafi wancan malamin ma iyawa ashe. Shi malamin addini ne, ba takama zai ke ba da abun. Aka ga yafi, ga can ya koyar da can, ya koyar da can. Shi ne wata ya kare kawai sai aka bashi 33,000. Shi da ya saba ana bashi 3,000. Kwashi 33,000. Ya zo ya ce, ya ga dai abun, ya jira dai Alhaji, ya ce Alhaji ni na ga abun nan dai. Ya dariya ya ce na ga abun, ya ce malam ko dai an yi kuskure ne? Ce to kamar haka nake gani. Nawa aka baka? Ya ce na ga 33,000, ni uku aka saba ba ni yanzu. Ya ce ya dariya ya ce ai za mu ma ƙara nan gaba, ai wannan ukun naka ne na watan ka, wancan 30 ɗin na malamin da ke masu lesson ne, dama 30 muke biyan shi, yanzu tun da kai ka haɗa duka biyu shine aka baka 33,000, kuma ma dama muna shirin mu ƙara. Ka ji malam Sani? Ehe, 33,000, uku na addini, 30 na abin nan. Shi ne ya zo ya samun ya ce yanzu malam Usman kai yanzu kai da ya za ka yi? Da ce ni ne na daina zuwa ke da ni, sai dai da wani wuri ba zan ƙara zuwa ba. Ya ce shi ma abin da ya yanke ya ma yi sallama da su ya daina. Dama biyo waye ya san matsala ta, wata ran ya zo ya gaya ma abu daga ba in ta faɗa in ce ai bai gaya, na ce to wannan da kai yayi gara ma da ka gama tun kafin ma in ji. Kyale su ko baban ya zo ya koya masu shi, ai shi ma ya iya physics din, ya koya masu da addini ya haɗa ya koya masu shi, ya riƙe kuɗin shi. To kaji ajin mu ɗaya da shi a makarantar boko, ajin mu ɗaya da shi. So ya zo ya samu ya gaya mana, ce mai ka rubu da su, ka nemi Allah ya baka wata mafita, ka yale masu abin su, kakkai masu, ba su ma san daraja ba. Na ce, ya ce wallahi shi ma dama tun da an shi kuɗin nan bai ma ƙara zuwa ba, cai kawai ya daina zuwa tun da haka suke kallon ya ce wallahi ya daina zuwa. To kaji, kaga ba kwa ne ma za ka ba wannan shawaran ba ko kuma ya iya. Shi na san shi, ya san ni sosai, ajin mu ɗaya da shi secondary school. To ka gani.
Ashe kai Malam Usman, malamin Islamiyya shi na gab da zama makaho kenan.
Makaho?
Ai makaho ma yana, ai in ma da makaho kaɗai suka ɗauki malamin addini na da sauƙi sauƙi. Ai malamin addini ba su ma ɗaukai mai hankali ba ma. Wallahi mahaukaci yake. Yasa duk abin da za a yi in an zo sai a ce ku malamai abin da za ku yi addu'a. Ku yi mana addu'a kawai. Ku buɗe da addu'a, ku rufe da addu'a. Mi ka gani? Duk taron da ake, ka taɓa jin an ce ma wani malami mi ya gani? Eh, mu bar wannan kawai, kada ma mu faɗa da abu ya dame mu. To amma dai nan yanzu saboda haka ka yi da dukiyarka ka ba da waɗanda kake ganin zai wahala in ba wani taimako na Allah ba. Kuma ma ko ma sun samu, ina ruwanka? Yau wannan yana aiki a ƙarƙashin ka, ka san nawa kake biyan shi, ka tana da tunani. Ai ba ma albashin kaɗai ba, in kai mai alkhairi ne ba ma zai so ku rabu ba. Saboda kafin wata ya ƙare, wani ma in kana yana da alkhairi, abin da zai bashi ya fi abin da yake biyan shi ma a watan. To amma mutanenmu malam, wata rana wani direba fa da suka shigo mota da shi da ogan shi daga Abuja, kawai sai aka ba direban 5,000. Ya fara murna zai zo gida shi ma ya dan sai ma iyalin shi kayan shayi. Lokacin toll gate ne. Da an zo wancan gate din sai ya ce biya, ai akwai kuɗi a wurin ka, biya kawai. Ah, ya kama biya. Duk inda suka zo toll gate zai ce biya, ai akwai kuɗi a wurin ka. Shine sai can yaron aka ya ce akwai sauran kuɗi a wurin ka ne? Ya ce akwai saura mana, ai da yake rayuwar ta zama kashin dankali, akwai saura. Shi bai gane ba. Sai da suka zo wani wuri aka tsaya, ya ce wa yana so ya sayi dankalin Hausa. Walar da ya sauko kawai ya je diddi baya ga kunduma kunduman nan asaba, ya ce kai zo dama ɗazu ashe da kace kashin dankali, wato kana nufin manya kan ƙanana. Ya ce wato ashe magana ka gaya man cikin maganganu. Ya ce to ranka ya daɗe, in ba haka ba an bani 5,000 kawai ni ma dan sai mai iyali na abu, sai ta kake in ta biya gate, in ta biya gate, ga kuɗi ina gani ga kuɗi cikin jikarka ga kuma ni ban ce a bani ka bani naka ba, amma an bani saboda ka gani an bani, kana ta ci a kashe cikin nawa. Ya ce to na ji, zan biya ka wanda na an sa zan biya. To kaji Malam Sani, to zan nan ne zai zo karo biyar ya ce mai je ka da ita gida ka zama mai kuɗi ka daina zuwa. Ta so harisa kathirun min as-salafi ala al-ikthar min al-hajj wal umra. Da yawa daga cikin magabata sun yi kwaɗayi akan su yawaita zuwa aikin hajji da umra, istijabatan li da'watin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda kira ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati rawaha Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Abdullah bin Mas'ud ya kira ya gaya mana, ya ruwaito mana kai, afwan, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tabi'u bainal hajji wal umra. Yace ku maimaita, ku bibiyi hajji da umra, ku riƙa maimaitawa kenan, kun yi ku ƙara, kun yi ku ƙara. Fa innahuma, domin yin hajji da umra, yanfiyanil faqra wadh-dhunub, suna goge, suna kore talauci da zunubi. Zuwa aikin hajji da umra yana korar talauci, yana kore zunubi. Kama yanfil kiru ay khabath al hadid wal dhahab wal fidda, kaman yanda zuga-zugi a makera, zuga-zugi da ake kira da su tutu ana busawa, suna in an zo sun yi ba suna cire dattin ƙarfe bai koma sal, ko su cire dattin zinariya sal, ko dattin azurfa. To kaman haka hajji da umra yake goge zunubi kuma yake korar talauci. Saboda haka zuwa hajji da umra yana maganin talauci, yana maganin zunubi. To ya za a Yahudu su ji an ce ga maganin talauci, ga su ma na ruwansu ma da zunubi, amma sun san dai in dai aka zo baka da zunubi kuma ai za ka yi addu'a karɓa a ji musu. Sannan kuma in baka da talauci, me kai ka kwaɗayin kayan su? To bari su san wannan, saboda dama so suke sai sun tabbatar da hadaf ɗinsu. Su Yahudu duk inda suke a duniya suna nan suna son sai sun tabbatar da wannan siyasatu ta'atu thalatha, wannan siyasar tasu ta ta'un ta'un guda uku suna so su tabbatar da ita: siyasatu takhwif, siyasatu tajwi', siyasatu tadmir. Su ne ta'un ta'un uku. Su sa mutane su yi ta jin tsoro, yanzu ba a jin tsoro. Su sa mutane su ji yunwa, yanzu ba a jin yunwa. Sannan su rusa gari, su rusa al'umma, ba a rusawa. Kalli yadda fa mutane nan ke zuwa su je su tada gari gaba ɗaya. Har a ce an kai wai yau Najeriya wani abin sai ka ji shi kamar mafarki. Wai a ce sarakuna su da kansu tunda sun ga ba yadda za su yi sai haka, Wai a zo a ce mutane kowa sai ya zo ya kawo 300,000, sannan kowa ya zo ya biya kuɗi, saboda sannan ne za a ba su su noma ko su zauna lafiya. In ba ka ba, an kashe ɗan ta'adda guda ɗaya. Saboda haka in ba sun kawo wannan kuɗin ba, to za su zo su tada garin. Kuma yanzu ana nan ana tabi, ban san yadda aka yi ba yanzu, amma dai wannan na ji shi da kunne na, na ji sarakunan ana hira da su, suka ce to ba yadda za su yi su. Saboda haka dole ne su ce kowa ya zo ya kawo 300,000. Aka yi hira da wani ya ce to shi yanzu ma a yanzu da ake maganan nan, duk gidansu amai da gudawa suke yi, suna asibiti. Matar shi na can kwance, wane ne ya je ya biya 50,000 da sama da wannan, yanzu ana bin shi 70,000. To kuma wai yanzu ana neman ya kawo 300,000, to ina zai samu su? Na ji wannan da kunne na, na ji su suna magana. To auna. To saboda haka kaga Yahudu sun san wannan, za su san za a yi wannan yanzu, wannan shi yanzu duk inda aka zo daga baya aka daga wata tuta aka ce biyo ta nan, ba zai bi ba da gudu. To siyasatu ta'at, yunwa, tsoro, rusa al'umma. Saboda in an rusa al'umma gaba ɗaya da suka taso sai su bi kowa su nike, sai su bi kowa su nike. Ya fito ko? Dalilin wannan magana, fa hajjal Aswad bin Yazid 80 marratan min hajjatin wa umratin. Dan haka shi yasa wani an da ake ce ma Aswad bin Yazid sai da ya hajji so 80 tsakanin hajji da umra, sai da ya 80 yana yi. Wa umruhu wa Amr bin Maimun 60 marratan mithlahu, shi ma wannan yayi so 60 irin wannan. Wa hajja Sa'id bin al-Musayyib 40 hijjatan, Sa'id bin al-Musayyib shi ko sai da ya hajji so 40. Wa ghairuhum kathirun, da yawa dai suna da yawa, kathir, wani wannan dai duk suna da yawa wanda suka yi wannan. Wa ta'ammal anna hadha kana fi zamanin laysa fihi wasa'ilun naqli allati nan'amu biha. Kuma ka lura fa, lokacin da waɗannan suka yi wannan hajjin babu kayan transportation wanda suke ɗaukan mutane suka yi su aikin hajjin nan daga nan, ba jirgi ba kaza, wasu ma kafafunsu suka yi, irin wanda mu yanzu muke jin daɗi da su. Fa kaifa law kanat indahum, ya kake gani da suna da jirgi lokacin, ko suna da abun hawa irin namu na yau, motoci da irin wannan, da suna da shi, ai ka san da ba iyaka. Innal wahida minna law qarrara shadda rihal ila Makkah al mukarrama, yanzu ɗaya daga cikin mu da za a ce yayi shiri ya ɗaura kayan shi guzuri don zuwa hajji, li ada'i manasikal hajji tatawwa'an, saboda ya je aikin hajji na nafila, lan ai taqilla takalifu rihlatahu, ai wannan nauyin ɗawainiyan da zai ɗauka ya kai shi ya dawo, fil galibi, a galibin akthariya, ba zai kasa an bid'ata alafin min riyalat, a ce misali sai ya biya wasu dubbai na riyal, kama abin da bai kai dubu, amma dai riyal da yawa zai biya, ko yanzu a ce miliyan da wani abu. Ma hamalatil hajji almuraffaha, idan dai zai yi aikin hajji na wahalhalun da ake da wanda aka tsara, irin dai wanda zai yi na jin daɗi, in zai waɗannan, waƙar tazidu, zai iya yiwa masu wuce haka. Fa in kana harisan ala an tazida min adadi hajjatihi, ay walau biduni dhahabihi bi nafsika, ay fa in kunta kenan ko, fa in kunta harisan, to in kana da kwaɗayi, ala an tazida min adadi hajjatika, kana so ka ƙara adadin hajjin ka su ƙara yawa, walau biduni dhahabika bi nafsika ila alhajj, ko da kai baka je da kanka ba, fama alaika illa an tu'athira ghayraka, ba abin da ya zama dole kan kanka wanda ya dace banda ka fifita waninka shi ya je ka biya masa da wannan kuɗin, maimakon kai da zaka je kai fataka wani shi kuɗin ka sun ishi mutum biyu ma su je, wanda zaka je ka abin nan ɗinsu. Ai bi taklifati, ai wannan ba, ai hajjika wata hajiju ko wata hajjuja biha adadan min alfuqara, da cewa kai ka ƙyale da wannan nauyin naka da kuɗin da zaka kashe na hajjinka, sai kai ka bari ka je ka ba wasu kuɗin su kuma su je daga cikin fakirai, alladhina qasarat bihim nafaqa, wanda su min ada'i ai hadha rukun, wanda ciyarwa kawai abin da za su ci ko su sha ya tare su ma akan su samu, ko da kana biyan su albashi. To wannan yanzu ba su iya tara kuɗin da za su cire. Wai ma yanzu talakawan Najeriya duk fa sun cancanci cin zakka, duk wani wanda ke aikin gwamnati daga state, daga federal level har federal abun nan, in dai ba wasu wurare na musamman ba da aka ware wanda gwamnatin ta basu daban. Amma duk wanda ake ce maka yanzu albashi yake karɓa na federal government ko na state government, to in dai wata ya kare da ka cire al ɗin nan, to saura abin da ya rage kenan. Ka cire al ɗin kawai ka ji, Albashi, to sai ka cire al ɗin. Ko bashi ko kaɗan jata. Wani ba sai ya tsere wai ɓoye wa mutane, ya ce wallahi tallahi aka gano shi ya wuce ya tsere kawai ya ɓace gaba ɗaya, ce ba gan shi ba. Wani ba daga nan ya ga alert kawai, shi ba sai ya ce ya ga alert, yana asibiti ba gadon asibiti. Ƙarya yake yi, ba yadda zai yi da masu bashi. Ya ga alert ɗin ko ya ce su an samu matsala ma IPP IPP wace ce ba ɗaya oho IS ta makale su. Ko ƙarya ne, ya riga ya gani tun shi ma ya gani tun ya ce bai sa abin ne ma bankin su ba.
Muna roƙon Allah ka mana maganin shugabanni masu adalci wanda suka taimake mu a da, malam.
Eh, suka taimake ku a da.
Gaskiya malam, akwai shugabannin da za mu tafi aikin hajji, kuɗin da ka biya na aikin hajji a biya ka kuɗin ka kuma ga wani abu a sama ma.
A dawo ba da kuɗin ka ko? Wannan kai ka san wannan daɗin. A ina na sani ni ba ni na shekarun mu ɗaya da kai ne? Shekarun mu ɗaya da kai? A ba shekarun mu ɗaya da kai ba. Abin da ka sani ba dole ne in sani ba. Ba shekarun mu ɗaya ba fa, kakka manta na fa san ka. Kuma tun zan san shi tun san da na san shi a gidan malam da wani bai girma ne bai tsufa ne. San da na san shi gidan malam, tun da na san shi ina samartaka ta da girma da haka na san shi. A'a, ba na yau ba ne da kuke ganin shi na wallahi ya daɗe sosai. Ba na yau ba ne, na san shi tuntuni sosai. Na san shi. To, na san shi ba na yau ba ne. Wanda ya girma na wurin suna ba na yau ba ne kawai ku bata haka nan. Na san shi tuntuni haka kuma na san shi. Ɗan canjin kaɗan ne gaskiyan magana, canjin da ya jikin shi mai kyau, irin jikin shi na daban ne. Yadda ka ga haka ɗin nan bambancin da na san shi ɗan kaɗan ne, shekaru wajen 30 ɗan kaɗan ne bambancin da na sani na jikin shi. A to ba na saka tuntuni da saka ya za a yi da abin da ka sani in sani. Na san shi sosai tuntuni. To, aha. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Shine ai wannan da yake a da hadha rukun alladhi saqata anhum, wanda wannan idan yanzu ka zo ka ba su kawai suka biya, kaga shikenan su yanzu sun zo ba su iyawa ba su yi ba, sai ka ba su wannan. Aw tuhajjija ba'd al-ummala al-muslima, ko ka sanya wasu daga cikin mata masu yi maku hidima a cikin gidajenku musulmai, ku taimake su su masu sauke farali. Kai malam, mutanen ƙasar nan mugaye ne, wallahi mugaye ne. In na baku labari ne in kuka ji wani abu, kun ga wannan tsohon da yake gate, wannan da kuke gani, wallahi ina ga maku ya kai shekara da shekaru gidan mataimakin shugaban ƙasa yake aiki da matan da uga kwata-kwatan duk sun san shi kamar yadda nake ganin kun nan, amma kun dai gan shi nan ba komi, bai taba zuwa haji ba, bai da wurin zama, bai da komi. Ya yi ma wani lokaci ma ya ce shi abin da ma ke bata mai rai, wata ran kawai suna zazzauna ka ce su ba da 2,000 wai za a ba su fili, shi bashin 2,000 ya ci ma sai da 2,000 ta zama mai masifa wajen biyanta. Yana nan wurin. Kuma da corona ta zo kawai aka zo rana ɗaya sun bi kai ku dai ban maganan kawai kada su ce mun ci musu mutunci, amma dai abu ne wanda yake akwai takaici a ciki. Da aka zo sun bi wata kaza wata kaza, ka ce to yanzu ga wata biyu biyu dai kawai 20, 20,000 20 so biyu ku tafi, sai kuma corona ta kare kwata kwata, inda buƙata a neme ku a neme ku, har yau ba neme su ba tukun. Ka duba to mutum shekara da shekaru yana wannan abun nan ne. To yanzu kai yanzu in can ne mutum ya samu kaiwa nan wurin ba har sai ma wasu hanya ba in su waɗancan ne. To kuma wata rana na taɓa shigo mota, na ban je da mota ba, wani abu ya kai ni Abuja, muka zo muka ga ju an shigo cikin motor park an zo an aje wasu abin nan, ba shi daga can gidan ne aka ɗauko su, wai mai masu kitso ce, wani mai surutu suka zauna kawai ya ce ashe ke yanzu da kake cike take da kuɗi, ta ce wa wa, ta ce tab, ai waɗannan yaran tun suna yan ƙanana sun nike masu kitso, amma abin da ake bani kullum in an yi kirki 5,000 5,000 nike masu kitso da ƙunshi, to in an man kirki kowace in ne mata maimakon aban 5,000 aban 10,000. Yanzu nan ɗauko ni aka ce in taho in bizo, in an bizo a biya kuɗin motan da na kawo, kuma yanzu an kawo ni an sa kuma an biya, zan koma gida. Ya ce kai dan Allah ke ji, ta ce wal billahi lazi, ta ce wallahi ba abin da aka taba bata. Ita an gama ita take masa kitso, ta yi ma uwai, ta yi ma ƴaƴa, aka ce to yanzu Wasu sai su zo gidanta su ce dan girman Allah ki tambaye, har da sunan ta fa na sani ba zan faɗi ba ne. Ta ce dan girman Allah ki taimake mu mu ma ƴaƴan mu, sai ce ni ma ga nan ba abin da aka yi mamu balle ma abin nan ba. To yanzu kai in ba inda yanzu waɗancan ne tsakanin ku da Allah jama'a ku auna maganan nan yanzu, in waɗancan ne ka san su irin wannan sanin, kai kake masu kitso da ƙunshi tun ƴaƴan na ƙanana, ƴaƴan kaɗai inda ba dan sun ci wancan dafin na iyayensu ba, da su ƴaƴan bai kamata su bambanta ba. To amma dafi ya ci dafi. Mutanen mu kakka rai, ni na sha gaya maku wallahi yau in dai juninka ka sa rai a wani ka kyala Allah ka shiga uku, ko shi wane ne. To balle ma mutanen mu.
Malam, in 'ya'yan suka zama cewa an mai da su wani abu, su kuma 'ya'yansu da jikokinsu ba zai riƙa musu kiɗan kenan.
To ni na sani sai dai a tambaye ka yanzu kai, in gaya ma unguwan mai kitson ka je ka ji.
Ba su wannan su ma wai an ba su ne su gaji kitso.
Su ma 'ya'yan su na gane yanzu abin da kake nufi. Wato yanzu in aka zo aka taimake su 'ya'yan za su daina kitso. Haka ne kuma in kana gida kana gadi da ka zo ka ce ɗanka biya mai makaranta sai a ki, saboda in so ake in ka tsufa ka mutu. Ba na taba gaya maku ba wata rana wani ya ɗauko yara zai kai su makaranta sai ga ɗaya na ta mai dariya ta gila, sai ya duba ga ta kyalkyace da dariya, ya kyalkyace da dariya. Shi ne ya tambaye ta me take ma dariya, ta ce ta tuna ne da maganan da baban ya da ta ki, ta ce ba komi, ya matsa mata ya ce sai ta gaya mai take ma dariya. Ta ce wallahi da ta kalle shi ne ta tuna da maganan da babansu ya faɗi masu da safe. Ya ce, ta ce, ya ce me ya ce maku? Ta ce, ya ce kin gani ku dage da makaranta sosai, mu ma ita muka dage muka yi, shi yasa yanzu kuka ga Allah ya hore mana komi yana tafiya daidai. Idan yanzu kuka dage da makaranta, kun ga wannan direban mai kai ku makaranta? Ya ce eh. To haka zai kai ku yayi ta ɗaukar mene mana hidima, in ya mutu ko ya tsufa kuma sai 'ya'yan shi su ma su gada sai su ci gaba. Kun ga har abada ku kuna da masu wannan, saboda yanzu kun saba da shi. To in ya baya nan, to in ya gaji sai 'ya'yan shi su zo su ansa su ma su yi taimako. Shi yasa take kallon shi tana dariya. To amma ka gaba da sahabban manzon Allah da za su zo bawa ma su riƙa dinka mai riga iri ɗaya da tasu da ta 'ya'yansu. To ai mu in kun yadda ku yadda mu mugaye ne. To so da aka ba wani magana abin nan ba sai wanda Allah ya zaba, amma tunaninmu bai da kyau. To shine nan ka ɗauki wai masu aikin gidanka. To wannan ma ranar na baku labari nan fa wata mai aikin ta ce ita wai tana ba wata shawara, ta ce in kin zo mai aiki da kike gani ba a wasa da mai aiki. Na farko ki sake ki yadda ki riƙa barinta tana kwana in ba ƙasa ba. Sannan in kin ba da abinci kar ki sa mata nama. In ta gane cin nama, yanzu ni ran nan tawa sai da na zo in zan sa miya a nama a miya sai in ƙirga. Ran nan ne ƙirga kawai sai na ga shida da guntu. Wai ta ƙirga bakwai ne ta ga ɗaya da guntu, to ta gatsa kenan, na rufe ta ne ta ɗirkarta. Wai har mai gidan yana nan ciki ya ji tana ta ihu a kicin, ya zo ya tambaya ta ce me ke faruwa, ina jin tana kuka. Ta ce ba komi. Ya ce ba komi take kukawan ciki, saboda Allah ba komi take kuka. Ta ce ba komi. Na ce ya fita ta ci gaba da dukanta, wai ta ci guntun nama. Ta ce ba na ba ta shayi da madara saboda in ta saba da madara, in kika ga na ba ta shayi da madara wai to ranan za su je unguwa ne don kar ta ji yunwa da wuri. Tunda in sun je za su daɗe can, kaga za ta ji yunwa da wuri, ta fara jin yunwa, to ranan ne za ta ba ta da madara. Jama'a ku auna yanzu mutum da ɗiyarka da 'ya'yanka suna gani, mai aikin nan na gani suna shan shayi da madara, suna cin abinci da nama. Inda yau ba naman kwata-kwata kowa bai samu ba, amma ita fa ta ga naman nan, wasu ma su ake sa su sau, sannan ta zo ta sa. To yanzu ya za a yi wata ran ba za ta sata ba, balle mace ga nama. Na gaya muku yadda mata ke son nama, ba ƙaramin abu ba ne wallahi, magana ce saraha. Mace ta daɗe bata ci nama ba, haukacewa sata za ta yi. To in ko ana so a tare ta, a tare mata mutuncinta, to wata rana ta riƙa cin naman nan inda an samu hali. Har mai muktasar sai da yi magana ya ce ana son mace karanci a wata ɗaya a sai mata nama ta ɗanci, ko a miya ne ko a abin nan daban. Radda mace bata ci nama ba, ba ta cin shi kwata-kwata, ta gan shi wani wuri, ko ta sata ko ta yi haukan da sai kun ji kunya. Haka babu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To amma kun ji ta hana ta. Kuma nan na gaya maku na je unguwar sarki na tara ana ta rigima wata rana da dare, wata mata ta koro diyar yar uwarta daga gidanta, ita ma ta ci mata nama, wai ta ƙirga nama guda kaza, ta ga an ci wasu, tana ta taima yarinyar nan tsirara, ta yi mata duka, ta kwaso kayanta ta jefo waje.
Na je na tara unguwar sarki, an tafi har gidan dan an zo an ga yarinyar tsaye a bakin hanya tana ta kuka. Wani ya ɗauko ta mota ya ce yanzu kamar wannan yarinyar budurwa an koro ta gida saboda irin wannan, shi yana tsoron kada ta lalace, a ɗauko ta a sayin da za a je a kai ma dagaci unguwar sarki. Suka ce kai su je gidan su tambayo, aka ja ka ce ita ce ai ga laifin da ta yi, ta ci nama. Ta rantse yarinyar nan ta ce wallahi bata ci naman nan ba, ta ce na ƙirga bayan na ga ya ragu, nama an soya ba zai ragu ba. Ta ce ta ga naman nan ya ragu, dalilin laifin ta ci naman nan. To yanzu waɗannan wannan mugayen su ne za su taimaki wani ya je haji, ko su suka fi kowa kuɗi a duniyan nan? To saboda haka kuma yawanci ba haka ake ba. Wata kuɗin aikin ba bai taka kara karya ba, ta riƙe kuɗin ta hana mai aikin, ta ta hidimarta da su, ta ta ba bata ba, ta zama ma da mutunci kai da ake ma aikin. Sannan kuma to tun da ba a ba da ba, waye bai ba da ba? Ita mai aiki wa za ta riƙa jin haushi? Kai mai gida baka ba da ba. Wata kuma kuɗin double, an ba da 10,000 ta bata 3,000, ta ce haka aka yi da mai gida, ita kuma tana zara 7, kuma ta sa ta aikin da ya kai 20,000. Duk fa haka ake yi fa yawanci gidajen na haka ake wannan aikin. Ka gaya man yadda waɗannan za su samu rahama Allah. Ba baƙon abu ba ne, arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu jin tausayi su ma Allah zai ji tausayinsu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji tausayin wanda ke cikin ƙasa, wanda ke sama ya ji tausayinku. To in baka ji tausayin wani abun nan ba, aljaza'u min jinsil amal fa. In baka ji tausayin wani ba to shikenan. Jiya nan wani ya turo min wani bidiyo mai darasi mai ban mamaki. Ya ce wani ne can ya ɗau babansa ya mutu, mamansa ta tsufa, sai ya ɗau maman ya kai ta gidan renon tsofaffi. Tana nan duk wata ko duk lokacin da ya ga dama ya je ɗan kallo ta, ya je da fulawa ya bata. Ranar da daddare aka kira shi aka ce ya sauri ya zo gidan tsofaffi, maman shi za ta mutu, ta shiga cikin tsanani, amma ta ce ya sauri ya zo za ta yi mai magana. Shi ne ya sauri ya zo, da ya zo ya tarar da ita tana zubar da hawaye. Ta ce na kira ka ne saboda ina ganin rayuwata ta zo ƙarshe, amma akwai maganganun da nake so in gaya ma, tuntuni ban samu dama ba, yanzu ne nake ganin tun da zan mutu nake so in gaya ma. Ta ce in na mutu ka taimaki tsofaffin da ke gidan nan, ka sa masu fankoki a ɗakunansu, saboda zafi kan hana ni bacci tun da na zo gidan nan, wani lokaci zafi bai bari in bacci. Sannan ka taimake su, ka sa masu ɗan deep freezer inda za su ɗan riƙa sa 'yan kayayyakin da suke samu, saboda wata rana ba na cin abinci da daddare, ba na karya, don abin da ake bamu in na ɗan ci kaɗan ina son in ajiye, don in an jima in ci ba wuri sai lalace, sai in kwana da yunwa ban ci komai ba. Haka muke zaune nan wata rana yunwa da masifan, ga zafi da daddare ban iya kwanciya, ga ruwa ga ba ruwa, ruwa ya dai sha mai zafi. Na saba da can sadda ni ma nike da ƙarfi na in sha ruwa mai sanyi, in ci abinci mai daɗi. Yau ka kawo ni nan gidan, ba za, ga zafi ya hana ni bacci, ga na saba da in sha abu mai daɗi, yau duk babu nan, in mun sa abu lalace ake yi. Sai ya fashe da kuka ya ce mama kin san da wannan maganan tuntuni baki gaya man in maki ba, sai da kika ga zaki mutu yanzu ki zo ki ce wannan tuntuni baki faɗi kina da waɗannan buƙatun ba. Ta ce a'a, ni ma yanzu ba na faɗi ma ba ne dan buƙatar kaina, na gaya ma ne saboda radda naka ƴaƴan suka kawo ka nan, kaga kai ba za ka sha wuya kamar yadda na sha ba, ni ina jin tausayin ka a matsayina na ɗana, a matsayinka na ɗana. Kwauna wannan maganan ku gani ya jama'a, ni ban daina jin tausayin ka ba a matsayinka na ɗana, saboda haka ina gudun kakka zo kai ka sha wahala. Malam Sani ka ma gane? To ta ce saboda yadda ka kawo ni nan, ka tabbatar 'ya'yanka za su kawo ka nan wata ran. To ni ba na son kai ka sha wahala saboda kai ɗana ne, ni ban daina jin tausan ka ba har yanzu. Shi ko fa? Na'am? To amma ita uwa za ta daina tausayin ɗanta? To sai ta daina jin tausayin ɗanta. Ta ce abun nan ne. Wata rana malam za ku gani, malam za ka ga ya faɗi wata magana. Wata rana wani ya tambaye shi ya ce yanzu malam in mutum ya aure ina ya kamata ya zauna? An ce taimaki iyayensa ya kaza. Ya ce kada ka zauna kusa da iyayenka, ka nemi wani wuri can ka zauna gefe, sai ka riƙa zuwa kuna gaishe su, kuna taimaka masu, kuna yi masu abin nan ɗinsu. Amma fa ba ta ne a kai su gidan tsofaffi ba. Sai ya ce aka ce malam saboda me?
Ya ce saboda uwarka da ta haife ka ba za ta je jin tausayinka ba. To idan tana ganin yadda kake fama da iyalinka, yau a ce ma kaza ya ƙare ka sau, gobe ka zo, sai ta riƙa faɗa, ta riƙa ce ya za a yi ku ce jiya jiya fa ya sau kaza, kuma sannan ku ce ya ƙare yau, ya za a yi? Sai ta riƙa faɗa da ita da surukuwarka ko kuma ita in ta tuna inda ta riƙa kwantar da babanta da mijinta, baban yaron kenan, ita yanzu tana so kuma a riƙa kwantar da ɗanta ma'anawi. Ba ta so ita haka. Ba kuma gane ba har yanzu ko? Ita ba ta san yadda take baban shi wayo ba lokacin ta an sha wurin shi, to yanzu ta ji za a yi ma ɗanta wannan irin wayan a ansa daga hannun shi, ba ta so. Tana jin tausan ɗanta ita. Ce to amma kaga yin zuwa kuke bata sani ba, ba za ku yi ta faɗa ba. Kai ba bari hakan nan da'una. To kaga wannan shine abin da ya kamata mu tsaya mu riƙa kallo. To waɗannan yanzu wasu irin wannan halin kuma shine fa abin aljaza'u min jinsil amal, yadda kai haka za a yi ma. Ai na taɓa gaya maku nan kuma ma kuma kun gani, Malam Sani kai ne za a ba wannan labarin dan baka da bututu. Wani yaro wata rana yana zane, yana design, sai yayi zane, da yayi zane kawai sai ya zana gidan shi, ya zana ɗaki mai kyau da falo da komi inda shi zai zauna da shi da iyalansa. Sai wani ɗan ɗaki can gefe shi kuma ya ɗan zana shi ɗan kukis ɗan ƙarami. Sai baban shi ya zo ya gan shi yana zane, ya ce a'a me kake zanawa? Ya ce ina zana gidana ne da nake so in zauna wata rana da ni da iyalaina, ga shi nan, ga nan, ga sama, ga nan wuri kaza. Sai ga wani ɗan ɗaki ɗan kucil shi kuma da ya zana, ya ce wannan ɗan ƙaramin ɗakin kuma da ka zana fa? Sai ya ce wannan shine ɗakin da zan sa ka in kai kuma ka tsufa. Sai ce saboda mi ni ko duk kai wannan gidan ƙato, kai duk kai da iyalinka da komai? Ya ce saboda kai ma babanka na ga inda ka sa shi a can cikin wancan irin wancan ɗan ɗakin, saboda haka kai ma yadda kai haka za a yi ma. Saboda haka ga babanka can. Sai aka nuno baban a cikin wannan ɗaki yana ta tari ma a ƙasa, irin ɗan ƙarƙashin staircase aka mai ɗaki, shi baban yana ta tari a ciki. Ya ce to kuwa ashe akwai matsala. Sai ya je ya ɗauko baban nan ya maida shi can sama a falo, da yaran suka taru suka yi ta hawa kakan suna jin daɗi. Yanzu an dawo da ba su iya zuwa ɗakin kaka saboda ƙasa ba komi, ba sanyi, ba daɗi, ba sa iya zuwa zafi. Sai ya koma kawai suka je suka rurungume kaka. Yaro sai ya ɗauko drawing ɗin shi sai ya goge, ya goge wannan ɗan gidan ɗan kukis ɗin nan. Sai ya ce a na ga drawing ya canza. Ya ce eh ai drawing ya canza yanzu, kamar yadda ka canza baba, kai ma yanzu na fito da kai daga can ɗakin ka ma sama za ka dawo, sama za mu zauna da kai yanzu, yadda kai ma babanka mu ma haka za mu maido ka sama. Ko ba haka ba? To ya fito malam zane? Saboda haka wannan shine auto wannan ai allati tatamanna, ai wannan mace allati ai fi madinatika, wanda take garinku, allati tatamanna ada hadha nusuk, wanda tana gurin ita ma ta yi wannan aikin hajji. Wa qad thaqulaha ay takalifuhu, amma nauyin aikin hajjin yayi mata yawa, ba za ta iya ba, to ka biya mata. Aw tuhajji da ba'dha alladhina dakhalu fi dinillahi hadithan, ko kuma ka je ka ɗauko waɗanda suka musulunta su sababbi ka biya masu su je su yi aikin haji, su sun yanzu suka musulunta saboda ƙarfa masu gwiwa. Wa yakunu dhalika bitta'awuni ala ahadi makatib ad-da'wati al-mukhtassa bi da'wati ghayri al-muslimina ila al-islam. Wannan ana yin shi ne in an koma zuwa ga wajen ofisoshi ko cibiyoyi waɗanda suke na keɓantattu masu kiran mutane zuwa ga musulunci. Kaga sai ka kira su ka ba su kawai ka ce ku biya, in an samu wanda suka musulunta biya. Yau yau littafi ma an sai masu balle hajji. Wa hiya mathubatun fi kafati mudin ay mathbuta, wannan abu yana nan a mafi yawancin garuruwa bi biladina walillahi alhamd, a garin su akwai wai. Haythu taqumu hadhihi almakatib barakallahu fi juhudiha, yadda waɗannan ofisoshi ko waɗannan cibiyoyi Allah ya masu albarka ga wannan ƙoƙari, suna tsayuwa bi baramij ko sanawiyya da wasu tsare-tsare na shekara litahajiji almi'at min almuslimina, suna kai mutane ɗaruruwa aikin hajji aljudud wanda suke sababbin musulunta, bi aqalli takalifi ala nafaqati ba'd almuhsinin, da mafi ƙarancin kuɗi akan wannan gwargwajon nauyin wannan wasu masu kyautatawa. Kana al-faqih az-zahid mislu bin Rayya bin Yassar yahujju kullu sana. Wannan babban malami az-zahid al-muslim ay Muslim bin Yasar ya kasance yana yin aikin hajji kowace shekara.
Wa yahajjiju ma'ahu rijalan min ikhwanihi, yana zuwa aikin hajji ya biya ma wasu su je da yawa daga cikin yan uwansa. Ta'awwadu zalika minhu, sun ma saba da wannan kawai koyaushe. Ɗaya kenan, wannan Muslim bin Yasar kenan, yana zuwa aikin hajji sai ya kwashi wasu da yawa. Wa kana Abdullahi bin Mubarak ay dha thara'in, haka na Abdullahi bin Mubarak, ina jin ko je mun ba da misalin sa, mai dukiya ne sosai. Fa idza kana waqtul hajji, idan lokacin aikin hajji yayi, ijtama ilaihi ikhwanuhu min ahli Marwa fa yaquluna, sai yan uwansa daga cikin mutanen Marwa, garin su Marwa ne, sai yan uwansa su taru su ce nashabu ka, za mu raka ka aikin hajji, za mu je tare. Fa yaqulu hatu nafaqatukum, sai ce ku kawo guzurinku, kowa ya kawo guzurinsa. Fa ya'khudha nafaqatahum, ay fa yaj'alaha fi sunduqin, sai ya ɗauki wannan kuɗin su ya sa su cikin akwati ya kulle. Wa yaqfulu alaiha, thumma yaktari lahu, sannan ba haka nan ya ɗauko kayan abin da za su tafi aikin hajji. Wa yukhrijuhum min Marwa ila Baghdad, sai ya zo ya ɗauko ya ce to yanzu mu tafi, sai a dashi a tafi aikin, daga nan a tafi Baghdad. Fala yazalu yanfiqu alaihim wa yut'imuhum atyaba at'am wa atyaba al-hulwa, ba zai kasance ba yana ciyar da su abincin da yafi daɗi da abin sha mai zaƙi a can ya ciyar da su. Thumma yukhrijuhum min Baghdad bi ahsani ziyyin, sannan ya zo cikin wannan abin da aka ɗauka na abun haya da suke ɗauka na abun hawa, sai kuma bayan haka nan ya fitar da su da kwalliya mafi kyawu, a saya masu tufafi masu kyau su sa, wa akmalu muru'a, mafi cikan mutunci za a yi masu, hatta ya sulu ila Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, har su kai Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Madinatul Munawwara kenan. Wa yaqulu li kulli wahidin, bayan sun gama zaman Madina ya ce ma kowa daga cikin su, ma amaraka iyaluka an tashtariya lahum min al-madinati min tarafiha, menene iyalanka suka ce ka sawo masu, kayo masu tsaraba a Madina, irin kayan jin daɗi na ban sha'awa na Madina, wane ne iyalinka suke so? Sai mutum ya ce fa ya ƙolo kaza wa kaza, ya ce suna son kaza, suna son kaza, fa yashtari lahum, sai ya so masu kowa. Thumma yukhrijuhum ila Makkah, sannan su taho Makka. Fa idza qadaw hajjahum, idan suka gama aikin hajji kuma duk ana fa ɗauka ɗawaine su, Malam Sani. Qala li kulli wahidin minhum, sai ya ce ma kowane ɗaya, ma amaraka iyaluka an tashtariya lahum min mata'i Makka, menene iyalanka suke so ka so masu na tsaraba daga cikin kayan Makka? Fa yaqulu kaza wa kaza, sai mutum ya ce yana son kaza, sun ce kaza kaza. Fa yashtari lahum, sai ya so masu. Thumma yukhrijuhum min Makka, ya dawo da su daga Makka. Fala yazalu yunfiqu alaihim hatta yasi ila an yasiru ila Marwa, ba zai gushe ba shi ke ciyar da su ya shayar da su har su dawo garin su Marwa. Fa yujassisu buyutahum wa abwabahum, kuma sai ya sa a ce to ai tunda kun dawo ya kamata yanzu a sake muku kofofin gida da fentin gida, a gyara muku ƙofar gidanku. Wanda ya tafiya baya nan ya kamata a sake mai fentin gida, a gyara mai ƙofar gidan shi saboda ya dawo ya ga fes, a gane alhaji ya dawo. Kaji Malam Sani, alhaji ya dawo, alhaji ya dawo daga Makka. Fa idza kana ba'da thalathati ayyamin, idan ya zama an yi wannan bayan kowa ya shiga gida an yi kwana 3, kuma sai ce duk wanda suka zo aikin hajjin nan kuma su zo. Sannan amila lahum walima wa kasahu, sai ya zo ya ce ku zo a yi maku walima ta cewa kun dawo, kowa zai je gida, sannan a bashi sababbin tufafi na ganawa, yanzu ya yi ma iyali kwalliya. Kaji Malam Sani? Duk bayan an gama haka, fa idza akalu wa sarru, idan suka ci abinci suka yi murna, da'a bis sunduki, sai ya kira akwatin nan da aka zuba kayan su, ai fa fatahahu, sai ya buɗe shi nan a dan sa fa hu can ƙarshe ta'un ɗin nan kaman babu ita. Fa fatahahu wa dafa ila kulli rajulin minhum surratahu alaihi ismuhu, sai ya buɗe akwatin nan, sai ya maida ma kowa jikar shi da sunan shi a jiki da kuɗin nan da ya sa kuɗin shi na nan ba taɓa ba, duk wannan an mai ne a cikin jikan malam. To kun ji, ana la ada'uka an takuna ka mithli Abdullahi, ina ma za mu iya? Yace ni ba ina kiran wani ba ne ya zama kaman Abdullahi bin Mubarak ɗin nan, fa inna kathiran minna la yatiqu dhalika, da yawa ba za mu iya ba. Walakin alladhi yumkinu an yakuna fi was'ika, amma dai abin da muke ganin mutum zai iya shine huwa an tatabarra bi takalifi hajjika liman lam yahujja ba'du, shine ka biya ma wani kuɗin da kake da su na kai kai ta zuwa kai kaɗai, to ka biya ma wani wanda shi bai taba zuwa ba ya samu shi ma ya je. Imma mablag, inna mablaga 1500, Ya ce kuɗin da suka kai 1,500 na riyalan taqriban fi waqtin al-mu'asir, a lokacin mu yanzu, yakfi li tahjiji fardin wahidin, zai iya isa kamar yanzu a ce miliyan 15, ai miliyan 10 kai, ai 1,500 kai, miliyan 1.5 kai, zan ce miliyan 1.5, ai da shine yawanci abu nan in ba dan abubuwa sun canza ba. Kaga wannan zai shi mutum ɗaya shi ya je min al'umma. Sai ka zama cikin aikinka, kai malam, ni wannan karatun ina yin shi ma ni ina jin tsoro. Wanda bai iya ba mutum 5,000 ko 10,000 cikin masu aikin, wanda ma aikin ma da ya yi ma wani sai ya yi wata 3 ba bashi ba, shine za a zo a ɗauki miliyan 1,500,000 a biya mai a ce je aikin haji.
Malam, wannan abu biyu ne a yi.
Na'am.
Da wanda zai yi din da wanda za a yi mawa akwai matsala.
Duk mugaye ne.
In mu ne nan garin, sai dai a nemo wasu su zo su yi gadin garin, duk kowa zai ce zai je.
To.
In suka samu wanda zai yi.
Eh to, amma ba sai a yi daidai ba, daidai daidai ba, inda ana ta yi yanzu nan ni bari in gaya ma ɗaka ji. Yanzu a London, ba wai wani wuri ba, nan akwai wanda ya gaya man ya san masallacin da ana haɗa kuɗi, wannan kamfani ya ce zai biya ma mutum uku hajji, wannan kamfani ya ce zai biya ma mutum biyar, wannan ya ce zai biya ma mutum 10. Sai a zo ma'asasan, kamar yadda ya ce suna da ma'asasa nan wurin, sai a zo a ce duk wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba to ya zo ya ba da sunan shi, in dai bai da halin zuwa ya zo ya ba da sunan shi, a zo abu nan ɗin shi ba. Wata shekaran da aka zo, wanda suka zo suka ba da sunan har sai da kujerun suka rage, ba gama ba, ba a cinye yawan kujerun ba. To nan ne za a dawo naka, in mu ne ko wanda yake da kuɗin sai ya zo ya anshi na wancan na banzan, ya ce shi na banza ne wannan, ya je tafi. Amma su can duk wanda ya sai yana da hali to ba zai zo kuma ya anshi wancan kujerar ba wanda ba su da hali, shi ba zai zo ya ce a bashi ba. Wanda ya taba zuwa ba zai zo ya ce a bashi ba. In ya samu wata hanyar shi zai tafi, amma dai bai zuwa wancan kujerai da aka tanada dan wanda ba su taba zuwa ba shi ya je ya ce a bashi. Su ba sa yin haka. To kaga bambancin mu dai kenan. Wa alaikum salam.
Wannan ai ga wani misali ma. Mutum zai biya maka ya je, yana da babban kujerar riyal 1000, daidai da kwatankwacin riyal 3,730.
To.
Amma ya ce ko ansar laba na riyal 2 ya yanke kuɗi.
To kaji ko? Kaji, kana ji ko? To. Ai mun dai mutanen mu ne, ka bar su kawai. Misali dai gashi nan da yawa, mu bai mu sauri mu samu wuri can mu kwanan baya, gobe a fara ɗaukar su. Saboda haka wannan ya ce zai kai wasu, yakfi litajiji fardun wahid min al-ummal al-muslima, ummalat al-muslima, ya ce zai isa a biya ma mutum ɗaya daga cikin masu yi maka aiki a gida, house girl ɗin gidanka, ya isa a biya mata. Inda al'adidi, to wai ma ita mai aikin gidanka auren ma da ita ma mana ma, in ma ka kasa yin wannan ma, a ce yau ma tana so ta aure ta rasa yadda za a yi, a taimake ta ma ta a biya mata kuɗin, a sai mata kujera abin ɗaki ta yi aure ma, ba shi ma fa'ida ba ce. To amma ta yi ta daina zuwa, ta yi ta abin nan ba. Kai malam, mu fa kaman mu duk inda ka biyo malam, mu abin nan gwanaye ne. To ai wannan min inda al-adid min hamalati al-hajj dakhil Saudiya, in ka zo da yawa nan za ka gansu masu aikin nan ma, su ma biya masu ma mana. Falau hajjasha thalathata afradin kulla amin, da za a ce ka biya ma mutane hajji kowace shekara a samu mutum uku su je, ai taksibu bidhalika thawaba thalathati hajjatin kenan fi sanatin wahida. To ka samu ladan hajji uku kenan a shekara ɗaya. Duk shekara ka yi haka hajji uku kenan. To in kai kaɗai ka je guda ɗaya ce, in ka je uku suka je kai kuma kai in ka je da kanka, kuɗin da zaka kashe ba daidai yake da wanda shi kuma biya mai aka ya je ba. Haka ne ko? Wa ka'annaka adafta ila umrika thalatha sinina, kaman ka ƙara shekara 3 kenan akan shekarunka. Dan haka in kana da 60 yanzu 63. Wa hajjta fi kulli sanatin minha, fa hal tu'athiru ghayraka bi hadha al-hajj at-tatawwu'i litatila umraka al-intaji? Yanzu zaka fifita waninka akan aikin hajji ya je yayi kai dan ka samu wannan ladan hajji na nafila, shi dan kai dan ka samu wannan ladan. In kunta mimman yuthabiru ala al-hajji kulla amin linaili thawabi fa hasb, idan ya zama na kullum ma ƙoƙari kake yi ka je kai aikin hajjin kawai dan ka samu lada, in dai haka ne, fa inni ala yaqinin bi annaka satuqdimu ala hadha al-iqtira walau limarratan wahida. Nace to zan so, na san za ka yi kwaɗayi ka yi wannan abin da ake nema ko da su ɗaya ne, inda lada kake so ba wata ran sai ka biya wa mutum uku ba ko biyar su je, kai baka ma je ba, ko kuma ka ga dama ku je tare. Wa amma in kana hadafu takrarika lil hajji, amma in ya zama dalilin da yasa kake zuwa aikin hajji kuwa almut'a, Kana so ka ji daɗi ne, wasu siyaha, ka buɗe ido, aw talabis sum'a, ko kana so mutane su ji cewa duk shekara baka fasa zuwa aikin hajji, aw ragabata fi adami taghyiri ma tadan nasu anka, ko kuma kawai baka so ne yanzu abin da kake kwaɗayi kake yi kada mutane su canza yadda suka san ka, su fara tunanin cewa yanzu fa Alhaji wani ya shiga kwata, da duk shekara sai ya je aikin haji, amma yanzu ya bari. Fa anta lasta mimman yahrisu ala italati umrihi al-intaji, to baka daga cikin wanda ke son ya bunƙasa shekaransu, kai kan ka zama abin da ka zama. Wala alla qailan yaqulu ana uragibu dhahab bi nafsi ila al-hajj, wataƙila wani zai ce yana son ya je ne da kanshi, amalan an yashraha Allahu sadri lil iman, saboda yana son Allah ya buɗe kirjinsa wajen imani, ya ƙara imani. Wa anna man yahujja bi nafsihi, kuma duk wanda ya aikin hajji da kansa, falaisa ay laysa kaman yuhajju anhu, ay fi taghyiri sulukihi wa imtila'i fawaidi fuadihi, to ba zai kai daidai da wanda shi an masa hajjin ba ne wajen maganan ƙirji yayi kyau ko halayensa su yi kyau. Ai mutum ya je aikin hajji yana canzawa, to in ka je wani ya maka ya za a yi? Ai fuadi bil iman alladhi ay yumallihi alai ko yumlihi ko alaihi sharafu almakan wa zaman, wanda in an je akan samu ta dalilin darajar wancan wurin da darajar wurin, zamanin wurin da lokacin aikin hajji, mutum zai faɗi yin wannan magana. Fa in kana hadafuka kamithli hadha, idan ya zama na manufarka kaman wannan ne, hadha fa arjullaha an yuthibaka ala niyyatika wa an yuhaqqiqa amalaka, ina fata Allah ya baka lada akan wannan kuma ya tabbatar da wannan gurinka. Wa an yuhabbiba ilayka wa an yuhabbibaka fi wasilatin ukhra ay ghaira hadhihi. To in a hajjin ne, mun ji hajji kake so, shi yasa kake ta zuwa dan ka samu wannan, to muna fata Allah ya sanya ma son wani abun banda wannan din. Mun ji wannan nan ka damu kenan, nan an ƙyale ko da ka ce in ka je da kanka ga wannan, to shikenan yanzu mun ƙyale ka, ga wata namban nan ta biyu ko da gobe ne wannan, ukhra ay ghairu hadhihi litatila fiha umraka, saboda ka tsawaita wannan rayuwan. Yanzu ga wata ta biyu nan ka yi ta sati mai zuwa, shine salatul ishraqi, sallah bayan rana ta hudo. In wancan ka ce a'a, yanzu ga wani nan kuma na biyu, bari mu ga shi kuma ya zamu yi da shi in qaddara Allahu lana baqa. Na uku kuma zuwa ma makaranta, ko wani da yawa zai zo ya ce in an zo makaranta ai ko baka zo ba za ka ji ta bututu, ko za a yi rikodin ka ji. Duk da haka nan ko ka ji ko kin ji, baka kai ladan wanda ya zo shi ya zauna aka yi da shi ba. Shi za mu yi magana nan gaba. Na'am, na'am, ko mu ta yi a to kai eh oh to mi gaje wai da sai a yi na biyu ko na gajere ne ka ce me? Sai ka zo rana ita yau a gaya ma gara basa, ka bari rana ita yau ka zo, za ka ji har da sharhi sosai an yi magana. Ban ji ba. Amin ya rabbal alamin. To shikenan, mu tsaya nan yau. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين. وإلى دم أبن بي ماي ني دي ناجي كمان بانا كوني ني. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا عن راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.